Bismillahirrahmanirrahim. Na fi ƙarfinta, babi na 8. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ta je ta ɓoye ƙaiƙayin. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta je ta ɓoye ƙaiƙayinta a majiyar da ta tabbatar babu mai ganinsa. Sannan ta ci gaba da harkokinta tamkar babu komai a zuciyarta. Tana general kitchen ita da masu aikin gida. Amarya Imran ta shigo, sai wani iya yi take da rawar ƙafa. Shattu ta zabgawa harara kafin ta buɗe firij. Tana duban masu aiki, "Imran ya ce ku yi masa abinci ne?" Ta tambaye su cikin kallon raini. Saratu ta girgiza kai. "Ai dama ba mu muke masa abinci ba. Daniel ne, kuma tun wancan satin ma ya dakatar da Daniel. Ko ruwan tea zai sha, na ga a kicin ɗin Mamma yake dafawa da kansa." Kallon one by one ta yi musu tana yatsine fuska. Ba dole ba, ba dole ya daina cin abincin gidan nan ba. Gida duk an tara gayyar ƙazamai. Dama zuwa na in yi warning ɗinku. Kada wacce ta sake yi masa abinci, ni da kaina zan dinga yi wa mijina abinci. Bana son ya dinga cin na kowane ƙazami. Shattu tsayawa ta yi tana kallon ta, sai kuma ta tuntsire da dariya. Ta kalli Saratu ta ce, "Saratu, ba na aron muciyarku, akwai abin da zan gwada da ita." Ta faɗa tana yi wa Shahida kallon sama da ƙasa. Ita bata ga abin da Imran ya gani a jikin wannan ba. Ƙafafu kamar sillan kara. Shahida ranta ya ƙololuwar ɓaci. Da sauri ta shafko Shattu. Ta fara wanke ta da mari. Shattu ta daka tsalle ta rama, sannan ta shiga ƙarƙashinta. Ta taɗe ta ta faɗi. Hakan ya sa Shahida ƙwalla ƙara. Ina Shattu bata saurara mata ba. Ta hau kanta ta shiga lugude a ruwan cikinta. Masu aiki suna gefe sai dariya suke, sun ƙi rabawa. Shattu Saratu a zuciyar ta faɗi take, "Daidai kenan, shegiya mai girman kan tsiya." Ihun Shahida ne ya karaɗe gidan. Hakan ya sa duk mutanen gidan suka yiwo general kitchen ɗin. Banda Mamma da take wanka. Da sauri suka yi kan Shattu suka fara jibgarta. Tun tana ihu har muryarta ta dashe. Gefen bakinta da goshinta ya kumbura santa. Ihun Shattu ne ya fito da Mamma daga toilet. Riga kawai ta zura ta fito a guje. Daidai lokacin Imran ya dawo kenan, shi ma ya jiyo ihu. Ya yiwo cikin gidan da sauri ya bi bayan Mamma. Mamma ta tarar da su har a lokacin dukanta suke. Sun mata jina-jina, su Saratu sai ihu suke suna faɗin za su kashe ta. Da sauri Mamma ta yi kukan kura ta ƙwace ta. Bayan ta dube su ranta ɓaci ta ce, "Me ta yi muku? Me ta yi muku za ku yi mata wannan hukunci? An doke ta ɗin, ko za ki rama mata ne? Ita har ta isa ta doki Shahida ta kwana lafiya, wace ce ita a gidan?" Muryar tsagera Hamida ce mai wannan tsaurin idon. Tana faɗa tana yin Mamma wani banzan kallo. Imran kansa sai da ya mamaki. Ammar kuwa da ya shigo yanzu ya ji furucin Hamida akan mahaifiyarsa. Bai san sanda ya waska mata mari ba. Baki buɗe kowa yake kallon sa. Babbar sa Falmata ta ce, "Kana hauka ne Ammar? Ƙanwar ubanka ka mara?" Ita ɗin ma wani kallon banza ya yi mata ya ce, "Ƙanwar ubana ta fi uwata ne? Nawa Hamidan take? Ina ci shekara 2 ta bani. Shekara nawa tawa uwar ta bata da za ta gaya mata magana?" Yana faɗin haka ya ja hannun Shattu da Mamma suka fice daga kicin ɗin. Bayan ya yi wa Imran kallon banza. Yana tsaye ana zagin mahaifiyarsa ya kasa ɗaukan mataki. A bakin gado ya zaunar da Mamma, idanunta kawai yana zubar da hawaye. Hakan ya ƙara tunzura zuciyarsa. Ya miƙe a zuciya zai fita, Mamma ta yi saurin riƙe hannunsa. Tana girgiza kai ta ce, "Kada ka je amma. Hakan ma da kai na gode maka. Ko ba komai yau na san na haihu, ka ƙwatar min ƴanci na. Allah ya maka albarka. Ɗauki Shattu ka kai ta clinic a yi mata dressing ciwukan nan." Kallon sa ya mayar kan Shattun daidai lokacin Imran ya turo ƙofar ya shigo. Murya can ƙasa ya yi sallama. Ammar jan hannun Shattu kawai ya suka fita. Sam baya son maganin ɗan uwan nasa. Gani yake kamar an canja masa shi. Imran mai zuciya, Imran mai tsananin son Mamma, mai gudun ɓacin ranta. Yau shi ne ya zama haka. A gabansa ake cin mutuncin uwarsa ya kasa magana. Ya kasa kataɓus. Yana kallo suka fice bisu da kallo da ajiyar zuciya. Sannan ya sami gefen Mamma ya zauna. Kansa ya ɗora a kafaɗarsa. Wasu ƙwalla da bai san na menene ba suna ƙoƙarin zubo masa. Ya kama hannun Mamma, murya can ƙasa furucin "I'm sorry Mamma" ya fito daga bakinsa.
Bata kalle shi ba illa ɗauke kai da tai. Ki yi haƙuri, ita ma yarinyar bata kyauta ba. Na tambayi masu aiki sun gaya min duk yadda aka yi. Ita ta kwatanta ta da muciya saboda raini, ita kuma ta yi saurin hannu ta mare ta. Bata san wannan yarinyar ba, ba ƙyale ta za ta yi ba. Ko ta ƙyale ta a lokacin sai ta nemo abin da za ta rama gaba kaɗan. Please mamma, ki yi haƙuri, amma ki yi mata faɗa. Wani kallo mamma ta yi masa sannan ta zare hannunta. Wace ce yarinyar? Sunanta ne baka sani ba ko kuwa canja mata suna kai Imran? Anya kuwa jininka ce? Jininka ce fa ita. Duk duniya ku ya kamata ku nuna mata gata. Tunda ba ta da wasu shaƙiƙan ƴan uwa. Ka zo kana ce min wani bata kyauta ba. Rashin kyautawar mai ta yi. Ɗirka-ɗirkan mata su zauna su yi mata jina-jina. Sannan a ce wani bata kyauta ba? To ba haƙuri na yi ba wallahi. Wannan karan sun yi da ‘yar halak. Ni kaɗai kuma na san abin da zan musu. Tashi ka bani wuri mai kayan haushi kawai. Ka zo ka cika ni da wani zancen banza da hofi. Zan yi maganin ku ne. Gaba ɗaya daga kai har dangin uban naka. Sai na shayar da ku mamaki. Imran zuba mata ido kawai yayi, ya ma kasa magana. Sam baya son hayaniya. Ɗabi'ar Dada tsaf ya ɗauko, shi yasa ya ji har kansa ya fara ciwo. Jan filo yayi kawai ya kwanta a gadon mamma. Ya riƙe kansa da yake ɗan sara masa. Mamma ta dube shi kawai ta yi tsaki ta miƙe ta bar masa bedroom ɗin. Tana ci gaba da ƙananan maganganunta. Ko da Dada ya dawo duk da girkinta ne ranar, ko ƙeyarta bai gani ba. Tana faɗinta ta tasa Shattu a gaba tana lallaɓa ta ta sha fefe ko kaɗan ne kafin ta yi bacci. Amma Shattu firtaƙi yau zuciyarta a hasale take da ɓacin rai. Sun riga sun kai zuciyarta ƙololuwa a ɓacin rai. Duk ƙoƙarin mamma da Ammar haka suka gaji suka ƙyale ta. Suka zuba mata ido. Sai ajiyar zuciya take saukewa tana hura hanci. Gefe ɗaya ko amaryar Dada Zainab ta saka shi a gaba tana gaya masa ƙarya da gaskiya. A gaban 'yan uwansa ta tattara laifin gaba ɗaya ta ɗora shi kan baiwar Allah mamma. Dada kawai jinsu yake yana girgiza kai. Ya san abin da matarsa za ta yi, ya san wanda kuma ko da kuskure ba za ta aikata ba. Da ya gaji da ji miƙewa ya shige fat ɗinsa. Ransa a ɓace shi yasa ko da wasa baya son danginsa su ziyarce shi. Sai da ya wanka sannan ya fara jera kiran mamma a waya. Amma ta fikin gaba ɗaya jinsa yake kamar maraya. Ta riga ta ɓata shi ta sangarta shi. Baya iya taɓuka komai ba tare da taimakonta ba. Shi wannan auren matsala babba Hajji ta gangamo masa. Sam a tsarinsa ba shi da niyyar ƙara aure. Ganin ta ƙi picking calls ɗinsa hakan ya sa shi miƙewa. Ya dangana da fat ɗinta. A zaune ya same ta akan sallaya ta ɗora kanta a saman gado. Tana jan carbi, fuskarta da alamar ɓacin rai sosai. A hankali ya taka wajenta ya zauna a gefen gadon. Motsinsa ne ya sa ta saurin ɗago kai suka yi four eyes. Lallausan murmushi ya sakar mata yana dafa kanta ya ce, "Haba Dija na, me ya faru? Yau ko ‘yar sannu da zuwan ma babu?" Still fuskar ta a ɗaure ta miƙe ta fara naɗe sallaya. Sai kuma hawaye shar ya biyo fuskarta. Ta durƙushe a gabansa ta kife fuskarta a cinyarsa ta saki kuka. Kuka mai cin rai da tun da yake bai taɓa ganin ɗiyansa na yi, Dijansa na yi ba. Hankalinsa ne ya tashi da sauri ya dafa kanta sannan ya miƙe tsaye ya ɗaga ta. Rungume ta yi sosai yana faɗin, "Yi shirin ki gaya min menene, me suka yi miki?" A hankali yake faɗa mata cikin cool voice. Dija kukan take sosai kafin ya fara wiping tears ɗinta. A cikin wani salo na matuƙar soyayya da son kolin zuciyarta. Shi kaɗai ya san yadda kukan Dija yake ɗaga masa hankali. Dan Allah Dija ki shiru ki faɗa min wai menene? Bana son kanki yayi ciwo please. Ganin damuwa ƙarara a fuskar sa yasa ta tsagaita da kukan nata. Ta fara bashi labari. Tana gama ta ɗora da faɗin, "Don haka Dada, na gaji a wannan karan. Dole ne a san abin yi. Ko Imran ya fasa auren can da aka ƙirƙire shi don a wulaƙanta ni. Ko kuma ya haɗa da zaɓina ko kuma wallahi na bar gidan nan. Dan ba zan zauna baƙin ciki ya kama ni ba. Zuciyata ta buga. Allah ne kaɗai ya san yadda nake jin ciwo a zuciyata. Kullum matsala ta dangin miji sun saka ka yi aure ka auri ‘'yar uwarsu. Ban ce komai ba. Ko ba komai Hajji tana da iko da kai. To ni ma a ban na yi iko da nawa ɗin. Idan kuma ba haka ba na bar maka gidan ka zauna da duk wacce suke so ka aura. Amma dole wannan karan ni ma Imran ya bi umarnina a matsayina na uwarsa da ta kawo shi duniya." Wuri manga ya mata da ido ganin yadda take masifa.
Wai Dijansa ce haka, Dijansa mai haƙuri mai sanyin hali. Ita masifar danginsa ya sa ta juye ta koma mai faɗa. Sam bai ga laifinta ba, ya tabbata an kai ta maƙura. Dama an ce shi mai haƙuri bai iya fushi ba. A duk sanda aka ƙure shi dole ya yi mata abin da take so, ko don ya faranta mata zuciyarta, ta sauka daga fushin da take. Idan ba haka ba yana tsoron ranar da za ta fara mayar da martani ga Hajja. Ya san tabbas abin ba zai yi kyau ba. Hannunta ya kama yana matsawa a hankali. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "It is enough, 'yan mata. Dijan Manga, gaya min me kike so a yi." Murmushi ta saki, zuciyarta na rage zafi da take mata. Ta haka Manga yake samo lagonta a duk sanda ta yi fushi. Shi yasa baya dogon faɗa suke shiryawa. Ta gyara zamanta a jikinsa tana masa kallon cikin ido. In dai Manga na yana son ganin farin ciki na, to ya amince da ƙudurina. Ta haka za ka ƙwato min ‘yanci na a wajen ‘yan uwanka. So nake ka aura Imran Shattu. Ya haɗa su biyu, ta haka kawai zan nuna musu fawa ta nima. Na dasa musu baƙin cikin da suka dasa min. Ba dai Shattu bace ba sa so, to ita za ta zama kishiyar ɗiyar tasu, ‘yar su. Kallon ta yake cikin nazarin anya tana cikin sense ɗinta. Idan ban da haka wace Shattu? Wannan ‘yar ƙwaila? Bayan haka ta san ko sama da ƙasa za ta haɗe. Imran ba zai karɓi Shattu matsayin mata ba. Amma bari ya tambaye ta wace ta Shattun take nufi. Wai wace Shattun kike nufi, Dija? Ya faɗa yana sake ƙure ta da kallo. Dariya ta saki ta ce, "Au, muna da wata Shattun ne bayan ta gidan nan? Shattu na nake nufi, Shattu da suka yi wa duka saboda ta taɓa ɗiyar gold, to ita nake nufi." Girgiza kai Manga ya shi ma yana murmushin ya ce, "Amma dai wasa kike ko? Idan ban da haka wannan yarinyar da bata wuce 14 ba za a yi wa aure? Banda haka ma kin san halin ɗanki, ba yadda za a iya amince da wannan batun." Mamma ta maraice fuska tana kwanciya a kafaɗarsa ta ce, "Please Dada, don't say no. Kai kaɗai ne last hope ɗina. Ka ga dai da ka yi aure ban ce maka komai ba. Na yi haƙuri. Duk da zuciyata na hurting sosai. Kullum a haka nake kwana, amma na san dole ne ka bi umarnin Hajja. In dai kana son ganin daidai. Please ka cika min burina, don Allah ka amince." Tausayinta ne ya kama shi ya fara shafa bayanta. Amma shi fa yana tsoron lamarin nan. Ya san halin Imran da baƙar zuciya. Banda haka ma yarinya is too young. Dija, ba fa wai na ƙi ba ne. Ƙanƙantar Shattu nake dubawa. Ba na son a yi abin da za a tauye mata haƙƙi matsayinta na marainiya. Kada mu cuce ta. Ya ma za ta iya kishi da Shahida? Apart from that ma, ta ya kike zaton Imran zai amince da auren Shattu? Murya can ƙasa ta ce, "Shi yasa ba na so ka faɗa masa, ya zama sirri tsakanina da kai. So nake sai dai su ja ni ɗaura da Shattu kawai. Ko ba komai ni ma fawata ta uwa ta fito. Ba kuma tarewa za ta yi ba sai ta gama school. Shi kuma Imran ka bani da shi, na san ta yadda zan ɓullo masa. Shekaru kuwa ba abin ji ba ne, duk da ba tarewa za ta yi ba. Mutanen dama a shekarunta tuni sun jima a ɗaki. Ni dai abin da nake so da kai kawai ya zama sirri tsakanina da kai. Ni ma a nan ko ‘yan uwana ba zan gaya wa ba. Insha Allah sai dai su ji." Ɗaga mata kai yayi. "Zan cika miki burinki, Dija na. Ko don ki ci gaba da kasance min sanyin idaniyata. Yanzu tashi mu je ki bani abinci, I have this for you." Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Shi yasa kullum Manga yake narkan mata da zuciyarta. Take kuma ƙishinsa don ya san salo-salo na kama zuciyar mace. Cikin daren kamar an mintsine ta ta miƙe. Duk da jikinta da yake ciwo, hakan ba zai hana ta aiwatar da ƙudurinta ba. A karo na barkatai ta sake kaiwa dogon madubin nata ziyara. Shattu ta sake ƙarewa ciwukan da suka ji mata kallo. Cikin matsanancin ɓacin rai ta girgiza kai. Muryar ta a dashe ta ce, "Wallahi ba za ku kwana lafiya ba a yau. Yadda kuka saka ni ɓacin rai sai na hana idanuwanku bacci." Ta isa inda ta ajiye ƙullin ƙaiƙayinta tana murmushi. Yau akwai rawar asusa cas a gidan nan. Sai kuma ta tuntsire da dariya, murya a ciki ta ce, "Mu zuba ni da ku shege ka fasa." Ko takalmi bata saka ba don kada Mamma ta ji takunta. Ta fice daga faɗin Mamma cikin sanda. Duk windows ɗin bedrooms ɗinsu ta dinga zugewa a hankali tana hura musu. Sai kuma aka ci sa'a duka gadajen nasu a jikin windows suke. Sai da ta taka abu sannan tsawon ta ya kai. Tana gama hura musu ta yi saurin juyawa ta shige general falo.
Karab suka ci karo da Imran. Zai shiga sashensa bayan ya gama ayyukan da zai yi a system ɗinsa a falonsa. Da sauri ya kai dubansa kan tare zai yi magana, sai kuma ya taɓe baki. Ya shige fat ɗinsu. Shi yanzu tsoronta yake ji sosai, baya son ya faɗa tarkonta. Shatu ta yi murmushi kawai ta shige fat ɗin Mamma. Tana jira a fara rawar asusa. Tana zaune kuwa a gefen gadonta ta fara jiyo iface-iface a general falo. Ihu sosai ta jiyo, hakan ya sa ta fitowa daga ɗakinta. Sai ta ga Mamma ma da Dada sun fito daga ɗakin Mamma. Mamma da sauri ta ce, "Koma ciki Shattu, ke da baki da lafiya. Bari mu je mu ga."